Da daddare. Na farko akwai kin yin azkar ɗin, akwai kin yin alwala, sannan akwai kin yin addu'a da tabbata a gurin bacci. Idan duk ana yin irin wannan sai ya zamana kuma ana samun matsala, to alama ce ta cewar ko akwai alamun shaidanin aljanu ko akwai alamun sihiri. Maganin sihiri da shaidanin aljanu shine wannan zikirin da zan faɗa muku kyauta. Kun san shi, kawai tuni ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce duk wanda zai wannan so 100 kullun da safe, babu yadda za a shaidanin aljanu su kasance a tattare da shi. Sai dai wanda ya riga ya kamu shi kuma ba lalle ya iya wannan din ba. Shaidanin aljanun ma sai su hana shi zikirin. Sai ya fara, ya fara, sai su rikitar da shi, ya ce 30 ne ma ko 20 ko nawa. So wannan zikiri ne da ke maganin shaidanin aljanu da shaidanin ainihin mutane da suke yi sihiri. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi karanci kai sa da safe kai 100, da yamma kai 100, wallahi sai Allah ya kare ka. A daure, a daure, a daure. Sannan a rinka karanta Fatiha kafa bakwai ana tofa a ruwa. In za ta kwanta ta karanta Fatiha kafa bakwai ta tofa a ruwa, ruwan sai ta sha, sai ta shashafe jikinta. In Allah madaukakin sarki ya za ta wannan firgicin za ta daina. Sannan in gadonta yana kallon nan gefen ne, yau in ta koma gida ta canza shi ya koma nan gefen. Sannan in tana sa kanta ta can ne, to ta juya ta koma sa kanta ta can, insha Allah subhanahu wataala za a samu nasara. Sannan wannan ruwan addu'a a yayyafa shi a cikin ɗakin gaba ɗayan shi. In Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki zai kawo waraka daga ainihin wannan matsala din. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma amin. Ka kunna tambihin da nace zan yi mana a taƙaice kafin mu zo ga addu'a. Jama'a, assalamu alaikum. Wata 'yan nasiha ce kwara ɗaya, kwara ɗaya, Allah ya sa ta amfanar da ni da ku. Jiya ne muka zauna da wani bawan Allah ana kiran shi Alhaji Muhammadu, wanda yana daga cikin 'yan kwamitin wannan makabartar. Yana bani labari na yadda kaburbura suke ainihin fadawa. Har ma an ce an ga wani kabari ya fada, har an ga ainihin mutum a cikinsa. Lahadi ce ta rubta shi, gashi nan a kwance. To jama'a, ba ƙaramin babban bala'i ba ne bayyanar wanda Allah ya sa aka binne su. Bayan yi wannan maganar sai yake cewa yanzu waɗanda mutane ko suna ganin tunanin yadda halin da iyayen suke ciki a makabarta. Sai na ce ni kuma ba wannan ma ya fi damuna ba, ni abin da ya fi damuna shine wai anya 'ya'ya suna wa iyaye irin abin da iyaye suka musu lokacin rayuwarsu? Ma'ana ni dai na san an ɗauki cikinka, an yi wahala da kai, haihuwarka har zuwa yanka, kuɗin makarantarka, islamiyya, boko da sauransu. Ka zama mutum, mahaifiyarka ta maka sadaka ta 40, ta maka sadaka fara tafiya, ta maka sadaka fara haƙori. Na ce to anya 'ya'ya suna yi wa iyaye abin da suka musu ko bayan rasuwarsu? Sai ya ce maganar gaskiya ba a yi. To wannan abin sai ta min da hankali. Ya ce mu yi nasiha akan ba da gudunmawa domin ainihin sitarta wanda Allah ya rufa wa asiri, don kar a san irin halin da suke ciki. Na biyu kuma, irin itatuwan da ake sawa a makabartar ne bai dace a rinka sa su ba. Galibi yanzu sai an yi rasuwar ne an zo makabartar sai a waiga a ce da wani gida ne ake sai da itace, sai a tura sai a je a siyo itace yan gudul gudul, iya gaɓoɓin rami, iya gaɓoɓin rami, da an yi ruwan sama sai ya rufta, sai ya faɗa kan mutum. Wani lokacin a yi rami a rinka hango mutum a ciki. Kuma ba tashin hankali kamar a hango mutumin da ya mutu wallahi. Duk wanda Allah ya hore masa ya samu dama ya sai azara fi sabilillah, ko da kwara biyar ce ko uku. In ka je gindin makabartar nan daidai gate ɗin akwai masu kula da makabarta. Ka ba su kuɗin azara biyar in ba za ka iya zuwa ka siyo ba, ko a haɗa a ba su. Jama'a, ko kun gane? Ko ka siyo ka je ka kai kawai in mutum ya mutu. Da Allah ga ta nan, ba sai an je an su ba, dan su masu gadin makabartar za su yayyanka ta da tsawo yadda da ikon Allah ba za ta rinka rubtawa ba. Idan kai haka ka taimaka gurin suturta waɗansu, kuma kai ma sai ka samu da za su maka haka. Sannan ladan da za ka samu Allah kaɗai san adadinsa. Kun gani kafani wannan? Likafani da ake naɗa mutane galibi yanzu in aka yi rasuwa babban mutum da kafanin ₦3,000 ya isa ko 2,000. Manzon Allah ya ce wanda ya sai likafani ya bayar aka binne mamaci, Allah zai sa a ci gaba da rubuta masa lada tun daga lokacin har zuwa tashin kiyama. Jama'a, wannan arziki ne ba ƙarami ba, mutane duk muna damar da za mu yi hakun ba a yi.
Kuma kalma ta cewar anya iyaye ‘ya'ya suna musu irin abin da suke ba sa yi. Wallahi tallahi ba ka da abin da za ka saka wa iyayenka. Kuma duk wanda yake son Allah ya yanke masa arziki fi duniya wal akhirah, to ya yanke yi wa iyayensa addu'a. So nawa ka taba kai ziyara makabartar da aka binne mahaifinka ko mahaifiyarka? Abin zai zame maka izina matakin farko. Kaga wanda aka sani ake rayuwa ne suka fika kuɗi da mulki, su ne a cikin nan kadangaru da macizai da kadangaru suke ta yawo a kansu. Kuma gobe kai ma kana nan da ɗanki a makabarta, ko babanki, ko wanki, ko ƙaninki, ko ƙawarki, ko malaminki, ko ɗalibarki. Don haka kuma iyaye mu sani, mu tashi mu nemi abin da zai zame mana alkhairi bayan mutuwar mu, amma mu sani in mun mutu iyayen mu manta za su yi da mu. Da haka in kana da dukiya, ka yi ƙoƙari ka yi infaƙin tafi sabilillahi gurin hidimtawa addini irin wannan, saboda wallahi shine kaɗai moriyarka. Ƴaƴanka ko wakafi ba za su maka bayan ka mutu daga cikin dukiyarka. Ba wani mai hankali a cikin ƴaƴanka da zai ce a cikin dukiyar da baba ya bari mu ware kuɗi mu gina masallaci ko makaranta. Babu wanda zai yi haka. Fatan su, tunanin su, mai ka mutu ka bari a raba kowa ya samu nashi. To wannan ƙalubale ne akan mu jama'a. Iyayenmu ne da yayyinmu da malumanmu a cikin wannan makabarta. Kuma ku sani duk wanda ya mutu ba a samun irin shi. Masu kula da makabartar in suka mutu, tashin hankalin wa zai zo ya maye gurbin su? Ko mun dare ko mun yamma, in aka yi rasuwa aka kira su aka ce an yi rasuwa, za su zo gurin. In suka zo gurin za su haƙa rami, ba su cewa a biya su, sai abin da aka haɗa fi sabilillahi a gurin. A wasu jihohin, a wasu garuruwan, idan aka maka mutuwa sai an yi ciniki za a haƙa maka rami. Lahadi kake so kowace iri, sai an yi ciniki tukuna za a haɗa maka, za a haƙa maka rami. Wata ƙasar, wani garin, wallahi ƙasar da za a binne kama sai an siye ta tukunna. To jama'a, mu musulmi Allah ya taimake mu, muna da wasu laduba da addinin ya koyar da mu. Wallahi jama'a, mu tashi mu gina sadakatul jariya kafin mu mutu. Ƴaƴanka ba abin da za su tsinana maka. In ƴaƴanka sun kai 10, an yi wutar gaske a samu uku da za su rinka tunawa da kai. Wasu daga cikin abin da ka mutu ka bari da shi za su shagaltu a duniyar ma su bar Allah gaba ɗaya. Kuma kai dukiyar bata tsinana ma komai ba. ‘Ya'ya nawa ne suke tafiya ziyarar makabarta don su ga kabarin mahaifiyarsu su yi mata addu'a ko wani abu ko su tuna da Allah? Ba sa yi, ba ma matsalar su ba ne. Shi wanda yake wannan maganar ya ce shi an binne mahaifiyarsa, duk safiyar Juma'a sai ya zo makabartar. Ya ce ya taɓa goyo ɗansa a mashin suka zo makabartar, yana zuwa suka faka, kawai ɗansa ya je jikin mashin ɗin ya jingina, shi kuma ya tafi kabarin mahaifiyarsa. Ya ma bi shi zuwa kabarin mahaifiyar baban, wallahi bai bi shi ba. Wannan wace irin asara ce da taɓewar rayuwa. To wallahi kowa ya ƙoƙari ya haskaka kabarin shi kafin ya mutu, ya inganta kabarin kafin ya mutu, dan in ka kuskura ka mutu, ka sani ƴaƴanka ba ruwansu da kai. Iyakaci kawai an tana da kai a ce Allah ji kan baba. Saboda kowa ya ji tsoron Allah, ya kyautata wancan kabarin shi. Ba wanda zai gyara ma ɗakin kwanciyar ka sai kai, kuma wancan kabarin ya fi muhimmanci sama da ka gyara ɗakin baccinka. Ka kwanta ka rinka rayuwa a ƙasa, babu katifa, babu fulo, wallahi shi fi alkhairi ka kashe kuɗin katifar da fulan a makabartarka, inda gobe kana nan. Mutuwar nan gaskiya ce, ko mu yi imani da ita ba ne? To tunda mun yi imani da ita jama'a, kowa ya ƙoƙari ya gyara gobensa, saboda mutuwar nan za a yi ta ko an shirya ko ba a shirya ba, ko yaro ko babba, ko mace ko namiji, ko kaso ko kaki. Dole ka kasance kuma ɗayan biyu bayan ka mutu, ko ɗan aljanna ko ɗan wuta. Kuma tun daga mutuwa ka za ka gane wane ne kai. Jama'a, akwai balbalin bala'in tashin hankali sosai a cikin al'amarin mutuwa, sai wanda Allah ya sa mutuwar ta zo kansa. Da duk yadda za a gaya maka ilimin ta, ba za ka fahimce ta ba sai ta zo kanka. Wallahi ba tashin hankali a duniya irin ran da zaka mutsuka ka ji ka a kabari a ce a nan za ka yi rayuwa. Ka mutsuka gabas, kudu, arewa, sama da ƙasa, ƙasa ta matse ka, ga masifar duhu jama'a, ga ka an fito da kai daga cikin gari an kawo ka bayan gari, ka samu waɗanda suka taho suka barka, kila haɗarin mota kai, kila kwanciya kai a ɗaki sai da aka karya, kila harbe ka aka yi, kila dogon jinya kai. To mutuwan nan tun da mun yi imani za a yi ta, wallahi jama'a, wallahi shawarar da nake ba mu, kowa ya ƙoƙari ya gyara can kafin ya ci. Kuma ƴaƴan nan namu a ci gaba da musu addu'a, kuma ku ci gaba da faɗakar da su, kuma ki rinka ɗaukar kuɗi kina ba ɗanki, ki ce je ka kai masallaci kaza, ka ce a mahaifiyata addu'a. Akwai abu biyu a ciki. Abu na farko, kina yin waƙafi wa mahaifiyarki, Allah zai baki lada. Abu na biyu, kina koya masa, bayan ke ma kin mutu ya rinka tunawa, kai mahaifiyata na ga tawa mahaifinta da mahaifiyarta, ni ma bari in yi mata.
Ga karantarwa, ga lada. Saboda haka ku ji tsoron Allah, hidimar da ya kamata su yi muku bayan mutuwar ku. Kuma wallahi jama'a, dukkan mu nan ai haihuwar mu aka yi, ba wai daga sama muka faru ba ko? Muna da iyaye, wasu mu suna nan a raye, mu da muke da su a raye Allah ka raba mu da su lafiya. Waɗanda kuma iyayen su rasu a cikin mu nan, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Wannan zaman da muka yi na karatu a nan, sai Allah ya rubuta wa iyayenki lada, saboda kin je gurin karatu, saboda su ne suka samar da ke har kika zama tagari, kika je gurin zaki ji karatu, har ayi amfani da zuwan ki karatu ayi musu addu'a. To iyayenki za su yi alfahari da ke. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine ɗan tambihi a taƙaice. Muna roƙon Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Jama'a, satin da ya gabata da wancan satin da ya gabata mun gaya muku cewar dai a ƙara sanya ainihin wata baiwar Allah a cikin addu'a, wadda duk sati muna karatu da ita anan in ba matsala ba, wadda na gaya muku cewar an kirawo ɗanta a makabarta an ɗauke shi, har zuwa yanzu ba a san inda yake ba, ba a san a cikin wani hali yake ba. To tana barar addu'a Allah ya bayyana mata halin da yake ciki. Kuma muna yin addu'a Allah ya sa yana cikin aminci, Allah ya kare rayuwarsa da lafiyarsa, iyayensa da ƴan uwansa da dangi da makwabta da duk wanda ya damu da matsalar shi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya